نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan yammaci na Talata, 30 ga watan 7 na shekara ta 2013 miladiya, a wannan wata mai alfarma na Ramadan, a yau 21 ga watansa na shekara 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Yau karatunmu zai tashi daga aya ta 44 a cikin Suratun Nisa'i da yardar Allah. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ubangijinmu ya ce, ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب. Shin baka ga ba waɗannan da aka ba su wani ɓangare ko wani rabo ko wani kaso na daga ilimin littafi? Yashtaruna dalala, amma sai dai suna musanya shiriya da bata, bi ma'ana suna sayan bata da hannunsu ko da kuɗinsu. Wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna nufin suna so a ce kuma ku bata daga kan hanya. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine mafi sani ga su wane ne abokan adawarku, su wane ne abokan gabanku. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Allah ya isa a ce shine majibincin al'amari a gare ku, kuma Allah ya isa a ce shine mai taimako a gare ku. Ubangiji maɗaukakin sarki yana magana a nan ne dangane da Yahudawa. Yahudawa waɗanda aka ba su ilimi na littafi, amma sai dai dukkan ilimin da aka ba su ba su yi aiki da shi ba, suka ɓata suka ɓatar. Wannan rabo da aka ba su na littafi sai ba su ci gajiyarsa ba, ba su amfana da shi ba, duk da cewa a cikinsa akwai shiriyar Allah, akwai tafarki mai kyau da Allah ya ba wa Annabi Musa, inna anzalna taurata fiha hudan wa nur. Akwai haske amma bai haskaka su ba, akwai shiriya amma bai shiryar da su ba. Utu nasiban min alkitab, ay utu hazzan min ilmi alkitab, an ba su wani rabo daga ilimin littafi, shine at-taura. Tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna karanta littafi kuma suna da ilimi. Shi yasa Allah ya ce, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik. Sun kasance tunda suna karanta littafi suna da ilimi, wanda har Allah yake cewa a tambaye su, su za su ba da shaida akan gaskiyar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma duk da wannan ilimi da suke da shi, sai ilimin su bai musu amfani ba, saboda yashtaruna dalala, a madadin su sayo shiriya da wannan ilimin, a madadin su yi amfani da ilimin su samo shiriya, sai suka yi amfani da shi suna juyawa, sai suna sayo da kuɗinsu, suna sayo ɓata, suna nemo lalacewa, suna nemo sangarcewa, suna karɓo Wato hanya na tafarki mai muni a madadin hanya na tafarki mai kyau. An gane ko? Shine yashtaruna dalala, ulaika alladhina ishtarawu dalalata bil huda, sune wanda suka sayar da shiriya sai suka sayo bata da kuɗin da suka ba da shiriya a madadin musaya, shine kuɗin na sayan, sai suka sayo kayan da suka sayo na haja, shine bata. Fama rabihat tijaratuhum, wannan kasuwanci, wannan cinikayya da suka yi babu riba a cikinta. Wa ma kanu muhtadin. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal adaba bil maghfira, suka ɗauki shiriya suka sayar domin su sayo bata, kuma suka ɗauki gafara suka sayar domin su sayo azaba. Fama asbarahum ala nar, waɗannan mutane ka sha mamakin ta yaya aka yi suka iya haƙuri akan wuta, saboda dole sai sun shige ta. An fahimta? Shine yashtaruna dalala, suna sayo bata, bi ma'ana yastabdiluna alhuda bid dalala, sai su ɗauki shiriya su bayar saboda a ba su bata. Wa yuriduna an tadillu sabil, kuma suna fatar a ce kuma ku bata, su sun bata kuma suna so su batar da ku. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaq wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'i sabil. Su sun bata su a karan kansu, sun kuma batar da wasu, kuma sun bata daga kan hanya a hanya madaidaiciya. To haka suke fatar a ce kuma ku zama kamar yadda suka bata. Sun bata sun shiga cikin kafirci. Saboda haka waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, suna fatar, suna burin a ce kuma ku kafirta kamar yadda su ma suka kafirta, sai ku zama iri ɗaya. Shine ma'anan wa yuriduna an tadillu sabil, suna fatar a ce wadda alladhina kafaru law takfuruna an aslihatikum wa waddu law takfurun. Su duk buƙatar su ita ce ku bata daga kan abin da yake kan daidai, ku kama kan hanya ta bata, saboda ita ma sun bata, saboda su ma sun bata. An fahimta? Shine wa yuriduna an tadillu sabil, suna so ku bata daga kan tafarki madaidaici. Ubangiji dama ya ce su in yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu, da harsunansu da wato hannayensu da dukiyoyinsu duk za su kashe saboda su ga sun batar da ku. Bukatar su ita ce wa waddu law takfurun, kawai a ce ku kafurta. An gane wannan ko? Shine wa yuriduna an tadillu sabil, suna so a ce kuma ku bata daga kan hanya kamar yadda su ma suka bata. Wannan ana magana ne akan Yahudawa. Kusan Allah ya nuna mana cewa tafarkin Yahudawa shine tafarkin ilimi da rashin yin aiki da shi. Tafarkin Nasara kuma shine tafarkin rashin ilimi da aiki bisa jahilci. To dukkansu musulmi ya saba musu. Ghairil maghdubi alaihim wala dallin, waɗanda aka yi fushi da su da waɗanda suka ɓata, duk ba ma son. Allah ya ce mu yi addu'ar kada mu zama akan tafarkinsu. To su addallun ana magana akan Nasara ne, su ne wanda la ya'lamuna al-haqqa fa'abadu Allah bil jahl, ba sa da ilimi sai suna bautawa Allah da jahilci da kuma bid'a. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Su kuma Yahudawa su ne al-maghdubu alaihim, su ne wanda Allah ya fushi da su. To amma dukkan ba Yahude bayan Allah ya fushi da shi kuma shi ma wala dallin ne, shi ma ya bata. Sannan dukkan Nasara bacin cewa su addallun ne kuma su ma ghadiba Allahu alaihim, Allah ya fushi da su, Allah ya hada musu duka. Don haka da aka ce an tadillu sabil, wannan ɗabi'a ce ta dukansu, da Yahudawa da Nasara duka suna buƙatar a ce mutane su bata, musamman kuma musulmi su bata su bi tafarkinsu. Shi yasa Allah yake cewa walan tarda anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi tafarkinsu, har sai ka bi addininsu. An fahimta? Wa yuriduna an tadillu sabil kenan. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah yana muku bayani ne saboda Allah shi yafi sanin suwaye abokan gaban ku, suwaye waɗanda suke so ku bata, suwaye kuma suke so ku shiryu. Allah yana kiran ku zuwa ga shiriya, amma su suna kiran ku ne zuwa ga bata. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Amma su kuma ulaika yad'una ila an-nar, wallahu yad'u ila al-janna wal maghfirati bi idni.
An gane wannan ko? Saboda haka Ubangiji Maɗaukin Sarki shine ya san wane ne asalin abokin gaban musulmi. Asalin abokin gabansa kuwa ya sha gaya mana, kamar yadda nan yake ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Ku da kanku ba za ku iya ganewa ba, amma Allah ya ba ku satar amsa. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. Mutanen nan waɗanda kuke ɗaukan su a matsayin masoya, kuna jawo su jika, kuna kawo su kusa, kuna sa su a matsayin abokan shawara, Allah ce kada ku yadda ku riƙi waɗansu wanda ba sa cikin mutane ma'abota addininku, shine min dunikum, waɗanda waɗannan kullum ba sa ragewa wajen himmatuwa domin su ga cewa kun sha wahala ko kun ɓata ko kun samu matsala ko kun samu tasgaro a cikin kowace irin harka taku ta addini da ta duniya. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayyar da suke da ita gare ku ta riga ta bayyana ga abubuwan da suke faɗa. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da yake cikin ransu yafi yawa sama da duk abin da kaji sun faɗa. Duk abin da suka faɗa akan tir da asha akan musulmi, akan musulmi ɗan ta'adda ne, musulmi su ne ba su son zaman lafiya, musulmi su ne masu kaza, musulmi su ne masu kawo talauci, ƙasashen musulmi da yankunan musulmi su ne inda ba sa kawo komai a arzikin ƙasa, su ne wanda suke kawo tawaya, amma waɗanda ba su ba to ba haka ba ne, waɗanda ba su ba ba 'yan ta'adda ba ne. Duk abin da mutum ya aikata in ba musulmi ba ne ko menene sunan abin ba ta'addanci ba, amma musulmi duk abin da ya aikata kuma duk nagartarsa to shi ɗan ta'adda ne. To shine Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah ya fi ku sanin su waye abokan gaban ku, shi yasa yake gaya muku. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da yake ɓoye a ransu yafi muni sama da abin da suka bayyana ko suka rubuta ko ka karanta. Qad bayyana lakumul ayat, mun gama muku bayanin ayoyi, in kuntum taqilun, inda kuna da hankali. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku gashi kun yi littafi, kun yi imani da littafi da dukkan abin da Allah ya saukar da shari'arsa, amma su kuma ba su yi imani ba, amma kuma kuna ƙaunar su, kuna son su akan haka. Wa idza laqukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih wallahu a'lamu bima yaktumun. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa yana da bayani akan su da ɗabi'o'in su da waɗanda suke da hali na munafunci daga cikin su, waɗanda za su iya zuwa su zo su ce sun yi imani da waɗanda kuma suke cikin kafirci. Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamila min al ghayz qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Idan sun haɗu da ku za su rinka nuna muku kamar suna da imani, amma in sun koma gefe sai su kamar suna tare da ku, in sun koma gefe kuma suna cizon yatsa akan ku, akan duk abin da kuka samu na nasara ko ci gaba wani musulmi ya samu suna jin haushi. Addu alaikumul anamila min al-ghayz. An fahimta? Wallahu alamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ya isa tsakaninku da su. Tsakaninku da su shine Allah ya isa. Allah ya isa a matsayinsa na wali, shine majibincin al'amarinku, mai karɓar dukkan al'amuranku, mai taimaka muku, mai baku agaji. Abubuwan da ba ku sani ba na tsakaninku da su sai Allah ya bayyana muku gashi ya faɗa. Sannan dukkan lokacin da suke shirya wani munafunci ko wani makirci akan ku, sai Allah ya kawo hanyar da zai toshe ta. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka kunna wutar fitina sai Allah ya kashe wannan wutar. Shine wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ya isa a matsayin mai taimakon ku. Inda ba don taimakon Allah ba da yanzu kwata-kwata wallahi ba labarin musulunci. Da kwata-kwata babu labarin musulunci. Saboda babu wani addini da ya sha wahala a duniya aka taru a kansa, aka yi ca a kansa daga kowane ɓangare, kuma ya yi surviving irin musulunci, babu shi. Amma saboda addini ne na Allah kuma addini ne na gaskiya, wa kafa billahi waliyan, Allah shine majibincin al'amarin mu'minai, wallahu waliyul mu'minin. Wa kafa billahi nasira, kuma Allah shine mai taimakon su, mai Allah shine mai taimakon mu'minai. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum, Allah ko in ya taimake ku ba wanda zai iya cin nasara akan ku. Nasrun min Allah wa fathun qarib, idza jaa nasrullahi wal fath wa kafa billahi nasira. An fahimta? Min alladhina hadu.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم، آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, daga cikin waɗanda suke Yahudawa, waɗanda suka zama Yahudawa, akwai waɗansu waɗanda yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna karkata, suna juya akalar kalmomi na hukunce-hukunce da ayoyin Allah, an mawadhi'ihi, daga bigiran gurbinsa, daga asalin yadda yake, suna karkata ma'anarsa, suna juya abin da yake kunshe da shi na sako, sai su faɗi kishiyar hakan. Wa yaquluna sami'na wa asaina, kuma sai su rinka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko su rinka cewa hukuncin Allah, mun ji amma mun ki din, mun ji amma mun ki mu bi. Wasma' ghaira musma, kuma sai su rinka cewa ka ji ba abin nan, ka ji amma ba kana ji ba. Wa ra'ina, kuma sai su rinka cewa ra'ina. Duk suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi layyan bi alsinatihim, suna karkata, suna yin shagube da harsunansu. Wa ta'nan fi din, kuma suna yin haka a matsayin suka ga addini da cutar da addini. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, waɗannan mutanen inda a ce sun ce mun ji kuma mun bi, wanzurna, kuma suka ce wasma, kuma da a ce sun ce ka ji mu ko ka saurare mu, wanzurna, kuma kaɗan dakace mu ko kuma ka dube mu, lakana khairan lahum, da hakan ya fi alheri a gare su, wa aqwam, kuma da hakan ne ya fi dacewa. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai kuma Allah ya tsine musu, ya la'ance su saboda kafircinsu. Fala yu'minuna illa qalila, sai zama ba sa yin imani sai dai kaɗan. Ubangiji ya ce daga cikin Yahudawa akwai waɗanda yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Da ya ce minal ladina hadu, wannan min din bayaniya ce, ko dai ya zama ta ta'allaqu bi wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran minal ladina hadu. Allah shine mai taimako, Allah shine majibincin al'amarin muminai daga Yahudawa da sharrinsu. Sai zama min din tana da alaka da wannan, ko kuma tana da alaka da can baya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi min alladhina hadu yuharrifuna alkalima an mawadhihi. Sai ka jingina ta da can da Allah yake cewa waɗanda aka ba su ilimi na littafi, to su waye? Sai na ya ce min alladhina hadu, daga cikin Yahudawa ake samun su. An fahimta? Yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, ko kuma kai takadirin cewa akwai abun nan, min alladhina hadu qaumun yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, ko min alladhina hadu ta'ifatun yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Daga cikin su akwai wani yanki, akwai dan su tawaga ko su mutane waɗanda su yuharrifuna al-kalim, suna juya. At-tahrif shine al-imalatu wal izala, ko ka kauda abu ko kuma ka cire shi daga wurin gaba ɗaya.
To idan suka zo ayar Allah da hukuncin Allah da abin da Allah ya ce a nan, sai su shafe shi, sai a goge shi, sai zama kwata-kwata ma ba za ku gan shi ba. Kamar yadda a cikin littattafansu za ka samu akwai ayoyi da yawa wanda an riga an cire su, sun daina aiki kuma babu su yanzu. Duk ayar da ta fito balo-balo ta yi magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ayar da ta fito balo-balo ta yi magana akan musulunci a fili, to sai a goge ta kwata-kwata, sai ba za ka ganta ba. Shine yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Ko kuma wanda aka barta, in aka zo fassara ta sai a juya mata ma'ana, sai a bankare ta, sai a ce kwata-kwata ba da Muhammad take magana ba, kwata-kwata ba akan Islam take magana ba, tana magana ne akan wani wane wane, tana magana ne akan kaza da kaza, amma ba tana magana ba ne akan abun da kake tsammani. Shine yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. An gane ko? Wa yaquluna sami'na wa asaina. Kuma daga cikin laifinsu shine sai su riƙa cewa manzon Allah sallallahu ko hukuncin Allah, mun ji amma mun ki. Ji dai dole a ji, amma aiki sai na ga dama, ko karɓa bai zama dole ba. Saboda haka kai dai faɗi zancenka, muna ji amma ba za mu karɓa ba. Shine sami'na wa asaina, bi ma'ana sami'na qaulaka wa asaina amraka. Mun ji abin da kace amma mun ƙi mu bi umarnin da yake cikin abin da kace. An fahimta? Halin kafirci kenan. Su kafirai mushrikai su ba ma za su yadda su ji ba kwata-kwata. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim. Su mushrikai an faɗa sai su toshe kunnen su, ba ma za su ji ba. Ala innahum yuthnuna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastaghshuna sudurahum. Su sai su rinka toshewa. Wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqar wa min bainina wa bainika hijab. Mushrikai kenan, su ba ma za su yadda su ji ba. Amma su ahlul kitab sai su ce ka faɗa mu ji, sai ya gama faɗa sai su ce samina mun ji wa asaina amma mun ki. Wanne ne fi muni? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya sha fama, ya sha fama da su kala kala. Mushrikai su ne wanda ya ta shan fama da su a Makka, shekara 13 yake da shi na working experience akan yadda ake fama da su. In yi wa'azi wa'azi suka ki karɓa, har yana jin kamar zai halaka kansa ba saboda baƙin ciki. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Saboda baƙin ciki kamar ka kashe kanka, kamar ciwon zuciya zai kama shi. Inda manzon Allah sallallahu alaihi yayi hawan jini, wallahi hawan jinin sa kafirai ne za su sa shi akan sun ki su imani, saboda yana so kowa ya karɓi sakonsa. Ya gama da waɗannan, yana zuwa Madina sai zai haɗu da Yahudawa da Nasara. Ga sunan su ne a cike a garin, sun kewaye shi ta ko ta ina suna nan. Su kuma ga matsalar su, waɗancan an yi su toshe kunnen su, ta wa'azi baya maji, sai ya gama, ka gama sai ya ce to yau ya buɗe kunnensa. Amma su kuma waɗannan sai ya zo zai ce oh to shikenan ina jin ka. Sai ya gama magana, ka gama faɗa sami ina wa asaina, na ji abin da ka ce amma na ƙi ɗin. Waɗannan kenan. Sai kashi na uku, yana cikin fama da waɗannan, sai a cikin waɗanda suka ce sun yi imani da shi sai aka samu munafukai kuma, wanda zai zo ya ce ya yi imani da shi amma ƙarya yake yi. Dama asalinsa ba Yahude ne, Yahudawa ne suka turo shi saboda ya zo ya cimma wata manufa ta musamman. In ya zo sai ya zauna a sahun gaba. Ana zuwa sai ce nashhadu annaka la rasulullah, mun yi imani da kai. Wancan dama ya ce na ji na ƙi ɗin, wancan na farko bai ma ji ba, wannan kuma sai ce na ji na karɓa amma ƙarya yake yi. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi ya sha fama. Sai ya ce ya ji innaka la rasulullah, inna ma'akum, muna tare da ku, mu ne akan gaba, wane ne wane ne, kullum yana nan. Amma kuma yana komawa kuma zai je ya zai ɗauki abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sai ya koma, sai je samu ƴan uwansa, sai ya je gaya musu. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai su yi mitin. In ka je ka yi kaza, in ka je ka ci gaba da zama a tare da shi, ku wargaza tafiyarsa, ku ɓata lissafinsa, ku ka masa matsala.
Ku kawo masa waye, saboda kuna daga cikin gida, yaƙin ku yaƙin sunkuru zai fi amfani sama da yaƙin da mu muke daga waje, don ya san mu ba a ciki muke ba. To waɗannan mutane na ƙarshen manzon Allah ya fi shan wahala da su sama da duk waɗancan, saboda da wanda zai ce samina wa asaina da wanda zai ƙi ya saurare ka, dukkan waɗannan ai manzon Allah ya san su. Amma waɗannan su waɗannan suna tare da shi, amma kuma la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, kai baka san su ba, Allah ya san su. La ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum, ku ba ku san su ba. Su ne munafukai kenan. To waɗannan sun ba da wahala sama da yadda waɗancan suka ba shi wahala. Saboda waɗancan an ce qatilul ladina yalunakum minal kuffar, ya san su, zai je yaƙe su. Amma waɗannan an ce jahidil kuffara wal munafiqin, su ma a yaƙe su, amma ta ya zai yaƙe su? Yana fara taɓa sai a ce ya fara kashe mutanen sama, sai kowa ya ƙi musulunta. Saboda haka haka yana ji yana gani ya bar su, hukunci gashi a kansu amma ba ya sa a aiwatar ba. An fahimta? Sannan daga cikin abin da suke cewa su Yahudawa, sai su rinka cewa wasma ghaira musma, sai su rinka cewa isma ghaira musma. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi zai ɗauka a zahiri ma'anar wannan shine wasma minna kalaman ghaira musma'in ma takrahu, ka ji wata magana a wurin mu amma ba abunda baka so ba, ka ji magana mai daɗi, shine ma'anarsa. Wasma ghaira musma, ka saurari wani abu amma ba irin abun da ba ka son saurara wanda wasu suke faɗan nan ba, haka suke yi. Amma su abun da suke nufi, suna nufi wasma la sami'ta, ka ji amma kar Allah ya sa, kar Allah ma ya sa ka ji. Kun gane maganar? Sai su faɗi kalma mai harshen damo, in ji Bahaushe. Kalma ce amma ma'anarta zai iya zama mai kyau, za ta iya zama ko mummunar ma'ana. To suka ce isma ghaira musma ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ji amma ba kana jin mummuna ba, shine zai karasa mummunan a tunaninsa. Amma su suna bi ka ji amma ba za ka ji mai kyau ba fa. Kun gane ma'anar? Shine wasma ghaira musma, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara. Wa ra'ina kuma sai su rinka cewa manzo Allah sallallahu alaihi ra'ina. Sahabbai da sun kasance in sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana so ya faɗi wani abu sai ce ya Rasulullahi ra'ini, ya Rasulullahi ra'ina, ya manzan Allah ka kula da mu, ka yi kiyon, bi mana ihfazna wa raqibna, ka kula da mu, ka ji, ka saurare mu, ka karɓi abin da muke ciki. Ya Rasulullahi ni ma ga nan na zo, karɓe ni mana, ka kula da ni. An fahimta? To su ma Yahudawa in suka zo sai su ce ra'ina, amma su a yaren su ra'ina zagi ne. Kun fahimta? In sun zo sun ce ra'ina, sun yi daidai da irin abin da sahabbai suke faɗa. Manzon Allah su zama in ya ji sai ya ɗauka da gaske kamar suna nufi ra'ina manzon Allah ya kula da su ne, alhali suna nufi suna zagin sa ne. To wannan kalma mai muni ce, shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, ya wanda suka yi imani kar ku sake ce ra'ina in kun zo, sai dai ku ce unzurna, saboda a rinka gane a tantance waye waye mai. Daga yanzu duk wanda aka ji ya ce ra'ina zagi yake, to ku kar ku sake faɗa. Sai aka bar su, su suka ci gaba da faɗa ra'ina. An gane ko? Layyan bi alsinatihim, suna haka ne suna juya harshen su. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum, shine ma'anar layyan bi alsinatihim, juya harshe, sai ka yi shagube, ka faɗi wani abu daban, ka karkata ma'ana. An gane? Alhali ba abunda wanda kake zance da shi ba shi zai ɗauka ita ce ma'anar ba, abunda ya ɗauka daban, shi yana gaba kai kuma kana yamma. Shine layyan bi alsinatihim. An gane ma'anar allai? To fi'ili mudari ɗinsa shine yalwu, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum, sai su girgiza kansu, su juya kansu, su kauda kansu. To ana yi da kai, ana yi kuma da baki. In mutum ya yi da harshe shine juya ma'ana. Sannan kuma yana iya zama ba ma harshe ba, ba ma kai ba, ko menene in ka juya shi, ka karkata shi ba ta yadda ya kamata ba, sai ya zama an masa allai. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah Walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Kaga wa in talwu, idan kuka karkace, kuka tankwara gaskiya, aw tu'ridu, ko kuka juya baya. Tankwarawa ka dan karkata daban, tu'ridu kuma shine ka juya kwata kwata. An gane wannan? Layyan bi alsinatihim, suna karkatawa da harshensu, suna shagube, wa ta'nan fi din, kuma suna yin suka a cikin addini. Domin sukar manzan Allah sallallahu ko zaginsa ko cin mutuncinsa ko masa shagube suka ne a cikin addini, tunda shi ya zo da addinin, taɓa mutuncinsa taɓa addini ne. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, waɗannan mutanen inda a ce sun riƙa cewa kamar muminai kenan, ga abin da ya kamata su ce, su ma waɗannan haka ya kamata a ce su ce don ya fiye musu alheri, su ce sami'na wa ata'na, mun ji kuma mun bi, mun ji mun karɓa. Wasma kuma kawai su ce isma, kada su ce ghaira musma, sai dai su ce isma, ka ji mana abin da zan ce, sai su yi shiru, saboda waccan kalmar in suka ƙara ta za ta ɓata ma'ana, za ta yi ɗaukan ma'ana mummuna. Wanzurna kuma su rinka cewa unzurna a madadin su ce ra'ina. Lakana khairan lahum, hakan da shi yafi alheri a gare su, wa aqwam, kuma da shi ne wanda yafi dacewa. Walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai su kafircin su yasa Allah ya tsine musu. Fala yu'minuna illa qalila, shi yasa ba sa yin imani sai dan kaɗan. Ko da suna da imani, imanin ɗan kaɗan ne wanda bai kai yanda zai iya sa ya musu amfani ba a wurin Allah. An gane ko? Shine Allah ce ya ayyuhal ladina utul kitab, ya wanda aka bawa littafi, kun ji duk abubuwan da ake faɗa akan laifuffukan ku, kun ji Allah ya tona asirin abubuwan da kuke yi. Manzon Allah bai ma san ma wannan abun zagi ba ne, bai ma san wannan abun shagube ba ne, mumine ba su sani ba. To shine Allah ya ce ya ku wanda aka bawa littafi, wannan abun da kuke yanzu ya fito fili, me yasa kuke aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani mana, ku karɓi gaskiyar abun da muka saukar wanda yake gaskata abun da yake tare da ku. Littafin da kuke riƙe da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana gaskata abun da yake ciki ne. Walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abun da yake ciki. Saboda haka ku yi imani da shi min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu zo mu shafe waɗansu fuskoki, fanaruddaha ala adbariha, sai mu zo mu mai da su, sai mu juya su su koma ta ƙeyarsu, aw nal'anahum, ko mu tsine wa ma'abota waɗannan fuskokin, kama la'anna ashaba sabt, kamar yadda muka tsine wa ma'abota asabat. Wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Ubangiji ko umarnin Ubangiji ya kasance abu ne wanda dole sai an aikatar da shi. Duk abin da Allah ya ce a aiwatar dole sai an aiwatar. Allah yana kiran waɗanda aka ba su littafi da ya ce ya ayyuhal ladina utul kitab, nan ya haɗa da Yahuda kuma ya haɗa da Nasara gaba ɗaya. Dukkan abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi duka ɗaya ne da abin da aka aiko su da shi. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, iri ɗaya ce. Allah na abu da illa Allah wala nushrika bihi shay'a, mu bauta wa Allah kada mu yi shirka da shi. Don haka wannan abun yana gaskata abun da ku annabawanku suka zo da shi. In dai kun yi imani da su, to ai su kuma sun ce in ya zo ku yi imani da shi, kuma duka annabawa abu ɗaya ne, la nufarriqu baina ahadin minhum, dukkan su daga wurin Allah suke, sako ne guda ɗaya. Kamar yadda ku yi imani da Annabi Musa, ku yi imani da Annabi Isa. Kamar yadda ku yi imani da Annabi Isa, ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da dukkan sauran annabawan Allah. To ku yi hakan fa min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu zo mu shafe fuskokin waɗansu kangararru daga cikinsu, ma'abota tantirai daga cikinsu, tun kafin mu zo mu shafe fuskokinsu. Yana daga cikin ukuba da Allah zai iya yi wa mutum shine ya shafe fuskarsa, sai ya zama ta nan gaban kwata-kwata babu komi, sai ya zama fili ne kawai, sai a sa masa idonsa a ta baya. Fa naj'alaha fa naruddaha ala adbarihim, sai kawai sai mutum ya ga yana kallo ta ƙeya. In Allah ya ga dama yana iya mutum wannan.
In Allah ya maida kanka ta ƙeya kuma, ta ina za ka yi tafiya? Sai dai ka tafi ta baya ba. Saboda in ka ce za ka tafi ta gaba, ba za ka gani ba. Daga ƙeya kuma ba za ka iya juyawa ka kalli nan ba, kamar yadda kai yanzu ba za ka iya ka tafi ta baya ba. To in aka sa idon ta baya, sai dai ka tafi ta baya. To tunda kun juya, hukuncin Allah ya koma baya, kuma a gangan jikinku Allah zai iya mai da ku baya. Shine min qabli an natmisa wujuhan, tun kafin mu shafe fuska. At-tams shine abu ga yanda yake asalinsa, sai a shafe shi, sai zama baya nan. Wa idan nujumu tumisat, wa idan nujumu tumisat, idan aka shafe wato waɗannan taurarin, aka bishe hasken su, sai ka daina ganin komai a sama, ba komai. Shine abin nan, an-nujumu tumisat. An gane ko? Walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. Da mun so da mun shafe idan dunansu. To shine min qabli an natmisa wujuhan, mu shafe fuskokin sai ya zama ba sa ganin komai. Fa naruddaha ala adbariha, sai mu maida su su koma ta ƙeya. Aw nal'anahum, ko mu tsine musu, mu la'ance su, mu kore su, mu maida su wata halitta ta daban. Kama la'anna ashaba sabat, kamar yadda muka yi hakan wa mutanen Asabat. Mutanen Asabat su ne wasu daga cikin Yahudawa a baya, waɗanda suka aikata waɗansu laifuffuka, waɗanda wannan laifuffukan ya sa sakamakonsu shine Allah ya ce an haramta muku kada ku dadda ku yi su, ku yi kamun kifi a ranar Asabat. Su kuma dama sana'arsu, harkansu ta tattalin arziki da sana'arsu da dukkan abin da yake riƙe da su a garinsu shine su. Dukkansu mutanen garin sana'arsu ita ce su. Masunta kuma ba abin da ya fi damunsu kamar su zo samu kifi su kama da yawa saboda su sayar, su samu su yi bukatunsu, su ci kuma su sayar. To sai Allah ya jarrabe su saboda tsiyar da suka yi, haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Da abu halal ne sai aka haramta musu. To sai aka haramta musu cewa kada su yi su a ranar Asabat, bayan da su koyaushe kana iya yi, kamar yadda yanzu hukunci yake. Ba wata ranar da aka ce maka zaka iya kamun kifi yau banda ranar kaza. Sai aka ce musu banda ranar Asabat. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Da aka ce musu kada su rinka yin su ranar Asabat, sai zama dukkan ranaku da suka zo kamu sai ba za su samu komi ba. Su yi, su yi, su yi, ba za su samu komi ba. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim. Ranar Asabat kuwa suna fitowa, in sun zo dubawa gashi ranar kuma an hana kar a yi kamun kifi, kawai sai su ga kifaye suna ta tsalle suna musu gwaliyo. Ashe dama akwai kifi a ruwan nan, ashe dama akwai kifi. Sai ya tsaya, sai ce nan akwai kifi ai. Sai gobe ya dawo sai ga ba komi a wurin, jibi ba komi. Ranar Asabar yana dawowa sai ga su. An gane ko? Wa yawma la yasbituna la kadhalika nabluhum. Haka Allah ya jarrabe su, amma su suka yi tsiyar, bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Waɗansu suka riƙa wa'azi suna cewa ku daina, sai suka fara kawai kamun kifin ranar Asabar. Waɗansu suka yi gaba ɗaya, waɗansu kuma sai suka yi wayo, sai sun zo sun gansu, sai ya tona abin nan, wani kwari a can, ya tona rami, sai ya yi idon ruwa. An gane? Sai ranar Asabar ɗin lokacin da suke wannan sai ya buɗe, sai sun shiga, sun shiga, sun shiga can, sai zai ya toshe. Ya ga suna a yanzu kan a cikin rami, kowa ya san nasa ne, gobe sai zai kwashe. Suna yi wa Allah wayo kenan, Allah kuma ba a masa wayo. To shine suna cikin irin wannan, shine Allah madaukakin sarki, falamma nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Da suka yi tsiya, suka ƙi abin da Allah ya umarce su su aikata, suka bari, shine kawai sai Allah ya sa aka zo, azaba ta zo sai ta kama dukkansu. Sai dai kawai mutanen da suke cewa, mutanen da suke hana su, suke wa'azi, suke cewa a daina saba wa Allah, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, su ne kaɗai wanda azaba ba ta kama su. To waɗannan mutanen, falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, sai aka ce musu duk ku zama biroyi. Kawai sai aka mai da su biri. Ranar Asabar ɗin da suka yi wannan abun, kawai Ubangiji yana aiko halaka, sai suka zama biri gaba ɗaya. To shine Allah yake cewa kamar yadda aka yi ma waɗancan aka mai da su biri, kuma ana iya muku haka, ko ku zama biri ko kuma a mai da kanku ya koma ta baya.
Fanaruddaha ala adbariha wa kana amrullahi maf'ula. Umarnin Ubangiji matabbaci ne, dole a aiwatar da shi. Ba abin da Ubangiji zai umarni kuma a ce za a tsaya ana ɓata lokaci. Wa kana amrullahi qadaran maqdura wa kana amrullahi maf'ula. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In Allah maɗaukin sarki yana son abu, kawai zai ce kasance, kawai sai abun ya kasance. Duk wani mutum, duk powersa a duniyan nan, akwai yanda ake saba masa, ko akwai wanda ke saba masa, ko akwai inda ake saba masa. Kowane mutum a duniya, duk matsayinsa. Amma Ubangiji maɗaukin sarki shine wanda ba za a taɓa iya saba masa ba, sai dai a saba masa a cikin umarninsa shar'i. Umarninsa shar'i kuma dama baya ba umarni ba ne na kauni, ba power bace. Kar ku bauta mun, kar ku yi shirka da ni, sai a samu wasu su yi. Ku bauta mun, sai wasu su ki bauta masa. Kar ku yi kaza, sai a yi. Ku yi kaza, sai a ki. Wannan umarni ne shar'i. Wannan bai da alaka da kaun, ba umarni ba ne na Ubangiji ya sa a yi, a aikata. Amma kai da Allah ce ka yi, ka ki ka yi, Allah ya ce ka yi kaza, ka ki ka yi. To in Allah ya ce ka ji yunwa, ka ki ji, ko in Allah ya ce ka ji kana jin bacci, ka ki, ko in Allah ya ce ka ji ka gaji, kar ka gaji, ko in Allah ya ce ka ji kana jin fitsari, kar ka ji, ko in Allah ya ce ka mutu, ka ki mutuwa, ko in Allah ya ce ka yi rashin lafiya, ka ki. Wayannan abubuwan duk zaka iya, Allah ya ce ayi kuma ka ki. Shine kun fa yakun. In Allah ya ce ayi, dole ka yi. Amma in ya ce ka yi sallah, kana iya kin yi. In ya ce ka yi biyayya, kana iya kin yi. Ka yi biyayya wa manzon Allah sallallahu kana iya kin yi. Ka bi sunna, kana iya kin yi. Kar ka yi bid'a, kana iya yi. Kar ka yi shirka, kana iya yi. Duk abin da aka hana, kana iya yi. Wannan shine al'amru shar'i. Amma al'amrul kauni, to wa kana amrullahi maf'ula. Duk umarnin Allah dole sai an aiwatar da shi. Sannan ta inda kuma ka ƙi umarnin Allah na shar'in, to Allah zai saka kuma ka yi dole, kuma babu lada. Allah ya ce ku yi sallah, kun ƙi ku yi sallah. Allah ya ce ku yi sujada, kun ƙi ku yi sujada. Anasjudu lima ta'muruna, kawai abin da kake umurtar mu sai mu masa sujada, sun ƙi su yi sujada. To sai Allah ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Da wanda yake so yayi sujada da wanda baya so yayi sujada, duk suna yi wa Allah sujada. Wanda yake so yayi sujada yana yin sujada ta gaskiya, yana sunkuyawa ya sa goshinsa a ƙasa wa Allah sujada. Wanda kuma yake yi sujada, Allah ya sa inuwarsa tana yi a dole, ko shi ya so ko bai so ba, kuma dole sai fito rana ta haska shi. In kuma baka so ka yi sujada, to ka zauna a gida kuma ka ɓuya, ka kulle kanka, kada rana ta ganka. Amma duk tsiyarka, in rana ta ganka, sai inuwarka ta je ta yi sujada. Kai ka ki, amma ga inuwarka ta yi. In ka isa kuma ka yanke inuwar ka fito ka barta a gida, in ka dawo ka ɗauka. Shine tau'an, wanda suke so sun yi, wa karhan, wanda ba sa so ma sun yi a dolensu. To gara ma kai kana so. Wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal wa kana amrullahi maf'ula kenan. Sai Allah ya ce mi?
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Ubangiji ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Haƙiƙa Allah baya gafartawa a yi masa shirka, a haɗa shi da wani a cikin bauta, a ɗauki wani haƙƙi nasa na bauta a bawa wani. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abun da yake ƙasa da haka, abun da bai kai shirka ba kenan, liman yasha, amma ga wanda ya ga dama. Wa man yushrik billah, duk wanda ya shirka da Allah, to lalle wannan faqad iftara ithman azima, to lalle wannan ya kirkiri wato laifi mai girma ya ɗora wa kansa. An fahimta? Wannan ayar aya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ita ce aya ɗaya daga cikin ayoyi na Alkur'ani waɗanda Allah yake nuna mana haɗarin shirka a cikinsu. An fahimta ko? Waɗanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake nuna mana cewa kada mu yarda mu kusanci shirka, domin shirka tana rusa ayyuka gaba ɗaya. Dukkan ayyukan alheri da mutum ya aikata, shirka takan lalata su gaba ɗaya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Lalle Allah baya gafartawa a masa shirka. Ku dubi rahama da yawan gafara da Allah yake da ita, da yawan tausayi da jin kai da yake da shi, da yawan yafiya akan laifuffuka.
Amma laifin shirka Allah baya yafe shi kwata-kwata. Matukar mutum ya mutu yana yin sa bai tuba ba, to Allah baya yafe. Ana magana ne akan abin da mutum ya mutu bai tuba ba, amma kowane irin laifi in mutum ya tuba, wannan mun riga mun yi bayani a baya. Har da shirka, har da kowane laifi, har da kafirci, in mutum ya tuba Allah zai yafe masa. Amma kuma lallai shirka kan in dai mutum ya mutu yana yin ta, to tabbas Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe masa ba. Shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik. Amma duk abin da yake ƙasa da shirka, wanda bai kai shirka ba, to Allah yana yafewa liman ya sha, amma yana yafewa ga wanda ya ga dama. An fahimta? Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Duk wanda ya shirka ga Allah, lalle wannan shi kansa ya san ya kirkiri laifi mai girma, ya ɗora wa kansa wanda kuma ba zai iya ɗaukawa ba. Wannan laifin zai masa nauyin da zai danne shi, dole zai faɗa a wuta, ba zai iya wucewa ba, ballantana ya gangara zuwa aljanna. Abin da ake nufi da shirka shine sanya wa Allah kishiya a cikin wani abu da yake haƙƙin Allah ne na bauta. Dukkan abin da Allah ya cancanta a yi masa a matsayinsa na shine ar-rabbu, ko a matsayinsa na shine al-ilahu, ko a matsayinsa na shine ma'abocin siffofi da sunaye, sai ka ɗauki ɗaya daga cikinsu sai ka ba da wannan haƙƙin ga wani wanda ba Allah ba, to wannan shi ake nufi da shirka. An fahimta? Amma shirka ta fi fitowa ɓalo-ɓalo a cikin abin da ya shafi allantakar Ubangiji, a cikin abin da ya shafi bauta, matsayinsa na al'ilahu. Shine dukkan abin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarta a aikata, a yi gare shi. An gane? To kada ka yi shi ga wani in ba wa Allah ɗin kaɗai ba, wani ko da wane ne. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abin da ba shirka ba Allah zai iya yafe shi kyauta, ko da mutum ya mutu bai tuba ba. Hanyoyin da Allah zai iya sa ya yafe wa mutum abu suna da yawa. Akwai musibobi na duniya, ciwo, kamar yadda jiya muka yi bayani, yakan iya sa mutum yana da wani laifi, babban laifi ne wanda bai kai shirka ba, kawai ya je saboda ya yi rashin lafiya kaza, sai Allah ya ce je kana yafe maka. Kaga ya yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma wanda Allah ya ga dama. Wani ciwon sa ya sa an yafe masa, wani kuma ciwon sa bai sa an yafe masa ba. Saboda amma wanda ya tuba shi wannan man taba taba Allahu alaihi, wanda ya tuba Allah ya karɓa. Amma akwai laifuffukan da kai wanda baka tuba ba, kuma manya manyan laifuffuka ne. To in ba shirka ba ne Allah yana iya yafewa kyauta. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafe dukkan laifi kowane iri, amma nan ayar ta ce banda shirka. Innahu huwal ghafurur rahim. Jama'a an fahimta? Wannan shirkan yana da haɗari ƙwarai da gaske, don haka shine abun da ya kamata mu ɗan sani yanzu a nan saboda mu guje shi, mu yi nesa da shi. Kun dai ji abin da ake nufi da shirka shine Annabi sassa ya ce an taj'ala lillahi niddan, ka sanya wa Allah kishiya a cikin duk wani abu. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ɗin nan yana ji da isa, yana ji da wato ƙarewar girma da ƙololuwar wato bunƙasa a cikin mulki da isa da komi. Allah shine mai gadara akan komi, saboda komi nasa ne, shi kuma ba na kowa ba ne. Sannan komi da kowa yana bukatarsa, shi kuma bai buƙatar kowa. Sai halicci wannan duniya saboda bukatarsa, saboda iradarsa, ba tare da wani ya sa shi ba, kuma ba tare da zai ci amfanin duniyar ba. Sai ɗebi waɗansu halittu, mutane da aljannu, sai ce ku shiga cikin wannan duniyar ku ci gajiyarta, ku ci duk abin da yake ciki naku ne. Yau akwai wani abu a nan duniya a bayan ƙasa da aka ce ɗan adam kar su taɓa shi? Komi ɗan adam yana taɓawa nasa ne. Ku yi abin da kuke so, ku ci arzikin Allah. Ka dubi yadda mutane suke walwala da arzikin Allah a duniya. Don Allah jama'a, kowa a cikinmu yana cin gajiyar arzikin Allah. Ka shaki iska kyauta, ka sha ruwa kyauta, ka ci abinci daga Allah, ka yi wa komi Allah ya baka. Ga lafiya, gashi kana tafiya, gashi kana kwanciya, gashi kana waye. A jikinka ba wani remote control ɗin da zaka danna, in kana so ka tashi sai ka ji ka tashi, in kana so ka tashi, in kana so ka kwanta sai ka ji ka kwanta, in zaka motsa sai ka motsa, baka biyan ko kobo. Sai Allah ya ce duk wannan gatar ya maka, amma sunan ka bawa, tunda shi ya yi ka, don haka ka bauta masa.
To kai kuma bawa, saboda tsananin zalunci, wannan abun da yake haƙƙinsa ne, sai ka samu wani shi ma bawa ne ɗan uwanka, saboda Allah bai ɗauke ku komai ba tunda ku bayi ne duka, sai kana bashi irin wannan haƙƙin da zaka ba wa Allah. Kana nufi ya kamata Allah ya yafe wannan? Ai ko a cikin hankali bayan da za a yi ma Allah ya yafe shirka. Duk laifin da zaka masa, wannan shi ya ce kar kai kaza sai kai, me yasa kai kaza sai ka ki, wannan tsakaninku da shi ne. Amma wani abu nasa ne sai ka ƙi ka bashi, sai ka ba da wani, kuma da ka tashi ba da wani sai ka samu wani wanda bawansa ne shi ma. Kenan ka nufin da Allah da bawa duka ɗaya suke. Shi yasa Allah ba zai taɓa, don wannan ƙarshen reni reni kenan. Ba yanda za a yi Allah ya compromise akan shirka. Kun gane hujjar da yasa Allah baya yafe shirka? To shirka ɗin nan tana shiga a cikin kowane irin abu na ibada. Duk wani abu da ake bautawa Allah da shi, zuciya ana bautawa Allah da ita, harshe, gangan jiki, dukiya. To mutane su kuma saboda zalunci sai su yi amfani da wannan abun wanda Allah ya halitta a jikinsu, sai su yi amfani da shi domin bautawa wani wanda ba Allah ba. Lokacin da mutum zai bautawa wani wanda ba Allah ba, ba sai ya ce wa wani barin bauta maka ba, ko sai ya ce na ɗaura niyan bauta wani na bar Allah. A aikinka shi zai nuna kana bauta wani wanda ba Allah ba. Shi yasa Yahudawa ana ce musu kuna bautawa malamanku, sai suka ce ba bauta musu muke yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba suna umurtar ku abin da Allah ya hana kuma ku bi su ba, ba suna hana ku abin da Allah ya sa ku kuma ku bi su ba? Suka ce eh, sukan kautar da mu a hanya kuma sai mu bi su. Ya ce to ai kun bauta musu, ba wai sai ka faɗa ko ka ɗaura niyan bari ka bauta masa ba. A'a, in dai ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wa wani to ka bauta masa, ka gane ko baka gane ba, ka yarda ko baka yarda ba. Jama'a an gane wannan? Abubuwan da ake da zuciya kamar tsoron Allah, kamar tawakkali ga Allah, kamar imani da Allah, ana ganewa, kamar sa tsammani da kwaɗayi a wurin Allah, duk waɗannan abubuwa ana bautawa Allah da zuciya ne da su, ta hanyar su. To mutum sai ya yi su ga wani wanda ba Allah ba. Akwai wani wanda ba Allah ba shi kuma da yake jin tsoronsa a ɓoye, ta yadda ko da wancan ɗin ya mutu amma yana tunanin wannan fa zai iya cutar da shi idan bai yi kaza, bai yi kaza, bai yi kaza ba, zai iya aikowa a cuce shi, zai iya aikowa a masa kaza. Wanda wancan ɗin ya mutu, la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Amma sai mutum ya allaka zuciyarsa ga wancan. An fahimci wannan? Haka arraja wajen tsammanin samu. Wannan koda wane ne, koda wani cikin annabawa ne, koda wanda Allah yake so ne ka masa haka, abun bai taba wancan ba, amma kai kan ya raba ka da Allah. Shi wancan tunda bai sani ba kake. Kamar mutumin da zai dogara ga manzan Allah sallallahu alaihi ya bar Allah, ballantana ma wani. Na faɗi manzon Allah saboda shine kololuwa a matsayi a wurin Allah, ko akwai wanda ya dogara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muke Madina, za ga mutum zai zo ya rubuto takarda, sai ya zo jikin kabarin manzon Allah sai ya yar, sai an zo an ɗauka sai ga ya rubuta wasiƙa ne zuwa gare ka ya manzon Allah, na yi ta neman aure ban samu ba, ya manzon Allah ka samu hannu, na yi ta neman aiki ban samu ba, ka samu hannu, ya manzon Allah ina ta nema. Kenan ya nema a wurin wa ya rasa? Allah. Yanzu ya dawo wurin wa? Kai wa manzon Allah adalci in kai haka? Shine ƙarshen jahilci. Mutum sai ya ɗauka manzon Allah zai iya masa abin da Allah bai masa ba. Kuma manzon Allah sallama ya kai kololuwa, ya fi kowa ne saboda ya fi kowa zama abd lillah, ya fi kowa zama bawa sosai gaban Allah, shi yasa ɗaukakarsa ta fi ta kowa. Kai kuma ka ƙi ka zama bawan, sai ka zama bawansa, shi kuma bawan Allah ne. Wannan abun sunansa bauta. Jama'a an fahimta? Haka kuma wanda suke amfani da gangan jikinsu, da wanda zai yi sujada don wani, ya yi sujada ga wani a wajen don girmamawa, ya zo ya yi sujada a gare shi, wanda kuma wannan haƙƙi ne na Allah. Haka ne? Ana amfani da gangan jiki domin a bauta wa Allah, sai ya amfani da gangan jikinsa domin irin abin da ake na bauta sai ya wa wani. Haka kuma abin da ake da dukiya, mutum ya sayi dabba ya yanka, fasalli li rabbika wanhar, ka yi saboda Allah, shi kuma sai ya yanka saboda wani. Yana yankawa ya zub da jini, wannan zub da jinin da ya yi ya ba wa wane, ya yi wa wane saboda ya samu abu kaza da yake nema, saboda ya samu tabarruki. Wannan abun shine shirka din. An gane ko? Da waɗanda suke zuwa su yi amfani da gangan jikinsu su ziyarci kabari, su je suna bautan kabarin, ko su je suna ɗawafi a jikin kabarin.
Duk wanda ya je Sokoto, ya je hubbarin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, haka zai ga mutane suna yi. Mutane suna kewaye shi kamar yadda ake kewaye ɗakin Ka'aba. Ko ya je ya tsaya sai yana roƙonsa, ka ban kaza, ka ban kaza. Kaga ya amfani da harshensa kenan. Harshe kuma ana amfani da shi zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta fas'alillah, ka roƙi Allah. Sai kana roƙon Shehu Usman Dan Fodiyo, ko kana roƙon Shehu wane, ko kana roƙon Annabi wane, wannan shi kuma ba zai baka ba. Kafin shi ma ya rasu a wurin Allah yake nema. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila, shi ma a wurin Allah yake nema. Don haka dukkan ku sai ku taru ku nema a wurin Allah. Allah baya son haka, amma wani baya son wannan maganar da yanzu nake yi. Wa idza dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Wannan sifa ce ta mara imani. Duk wanda bai da imani, in yaji an ce Allah kadai sai ya ji haushi, amma in yaji an ce a hada da wane wane kuma sai ya ji daɗi. Yanzu duk abin da nake faɗan nan fa ina ce Allah kadai, amma yanzu wani wallahi yana jin haushi yake ji. Me yasa zan faɗi haka? Shedan ne yake batar da mutane jama'a, saboda yana so ya kwashi tawaga da yawa su tafi wuta. Sai ka tsaya kai kuma wani yana ta maka bayani, yana ta daɗa batar da kai, kuma har kana gani kamar zaka gamsu. Yana ta sa ka kai shirka, yana ce maka ya halatta, yayi kaza, yayi kaza, wane yana da daraja, ka nemi alfarma a wurinsa, ka nemi tabarruki, ka roƙe shi kamar ka roƙe Allah ne. Wallahi wani da bakinsa yake gamun ya ce in zai faɗi ya ci tuntuɓe, da ya ce ya Allahu, da ya ce ya Muhammadu, da ya ce ya wane, ya faɗi sunan wani, ya ce wallahi duk ɗaya ne a wurinsa. To in ba wannan ne shirkan ba, me shirkan jama'a? Kuma kar ka ɗauka cewa imani shine kawai don kana sallah ko kana da gemu ko kana da doguwar jalabiya. Ba shine kawai imani ba fa. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billah. Imani shine nagarta, shine addinin. Jama'a mun fahimci wannan? Shirka ta kasu kashi biyu, akwai shirka babba, akwai shirka karama. Shirka babba ita ce wanda za ta iya sa mutum ya bar musulunci lokaci ɗaya. Wayannan abubuwan da na faɗa duka in mutum ya yi su ya fita a musulunci. Ka yi yanka saboda wani, ko ka yi bakance, in na samu abu kaza zan yi kaza wa wani, wanda wannan ɗin baya tare da kai. In kai ihu ma ba zai je ka ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. An fahimci wannan? To ko kuma ɗaya daga cikin duk abin da na faɗa nan mutum ya yi shi zuwa ga wani, to wannan mutumin ya fita a musulunci, sawa'un ya ji ko bai ji ba, sawa'un ya yarda ko bai yarda ba. In ya gana ma ya ce sami'na wa asaina, wallahi ya fita a musulunci in yayi shirka. La in ashrakta la yahbatanna amalu, in dai kai shirka aikin ka zai ɓaci gaba ɗaya, wala takunanna minal khasirin, kuma kayi asara, duk aikin da kai ta yin nan ya zama banza. Yaushe zaka yadda kai aikin banza? Yanzu ku kwatanta don Allah yanda ma'aikata yanzu suke kuka, suna aiko da takardu cewa sun yi aiki, sun yi waye, ba a biya su albashi ba. Yaya suke ji? A ce kana matsayin ma'aikaci an daina biyan ka albashi, ko an yi disengaging ɗinka, ko an yi kaza, suna ta damuwa. To yaya kuma mutumin ka kwatanta wannan duk damuwa ce ta duniya, amma mutumin da ya je gaban Allah yana ta takama cewa shi musulmi ne, shi malam ne, shi wane ne, sai aka ce ai kai shirka, duk aikin ya zama banza, wala takunanna minal khasirin, kuma kai asara. Gara wanda dama bai ruɗi kansa ya ce ya bauta wa Allah ba, ko bai ruɗi kansa da sunan musulunci ba. Jama'a, bayani akan shirka bayani ne mai tsayi, yana da faɗi ƙwarai da gaske, sai dai ya rinka zama yana shiga cikin daga lokaci zuwa lokaci. Wannan shine tafarkin da dama muke kai. Wannan duk lokacin da aka taɓa shi haka za a shiga a yi ninkaya a ciki a sake fitowa. Wannan ita ce aƙidar Ahlus sunna wal jama'a. In aka zo bayani akan batun shirka da bid'a da wannan ba a wasa a ciki, shi yasa kuka ga bana dariya. Saboda harka ce ta bid'a da harka ce ta shirka da waye. Wannan harkar duk wanda yake da hankali ya fi damuwa in ana magana a kanta. Amma wani yayi sako kaza, wani yayi kaza, wani yayi wannan, duk mai sauƙi ne wallahi. Shirka ita ce tafi komai muni, saboda ba ma fatar a ce wani bawan Allah musulmi ya mutu, Allah ce ya rusa aikinsa kuma ya shiga wuta. Ya laita qaumi ya alamun. Allah Ubangiji ka ilmantar da mu mai ilimi mai amfani kuma ka samu yi aiki da shi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.